Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Alim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. A dan 'ya'yan biki sun da gida lafiya, yayin da kowa ya fara ƙoƙarin fesar da maganar da ya gumtso akan auren na Zinnira da daular duniya da Allah ya kai ta ciki. Ga miji ɗan gaske da ta samu, wasu ma da biyu suke ƙara kamba zancen don bakanta ran inna da ta haukace musu da bala'in su fice mata a gida. Ko a jikinsu nan da suka fita ma gaba suka ƙara wajen isar da labarai kala-kala, har da waɗanda ba a yi ba ma. Ga su yaya gajeje kuwa ga labari a ransu, ga tsoron tunkara inna da batun abin da suke hasashe tattare da Tinene. Dan tunda suka shigo gidan, ɗaki ta shige ta kudindine a zani tana rawar sanyi. Da ƙyar yaya gajeje ta ja kafafuwan da ta nufi gidan saboda yara da ta bari. Gashi yamma na yi, tunda tana ƙauyen gaba da su ne, duk da dai babu nisa. Duk da takaici da zafin da inna ke ji a ranta da labarin ɗaukakar da Zinnira ta samu, hakan bai hana ta zaman jin labarin a bakin sa Atine da ke yi suna gatsine-gatsine da baƙin kishi farar ransu. Abinda kuma suka zo da shi sai faman ci suke, har da inna ɗin nan ta ce raba mugu da makami ibada ne. Shi baba ma da amaryarsa da ke juyo su daga ƙofar ɗaki dariya suka ba su, musamman inna da baba ya san shegen kwaɗayinta, ba zai bar ta ta kasa cin abin da aka zo da shi ɗin ba, ko da kuwa tana ci tana kuka ne. Washe gari da safe jikin ne ƙara tsananta. Tun da dare take ta kwara amai har safiya duk ta tashi a galabaice. Baba ya ce ta shirya su je asibiti, maybe dai typhoid ce ke damunta. Dan ita ce ke sa zazzaɓi mai zafi haka da naci. Amaryar baba da ba sanin ciki te sosai ba, inna kuma idanuwanta ya rufe da damuwar ɗaukakar Zinira. Sam ta ƙi fahimta halin da Tine nake ciki. Su kuma suka rima tsoron faɗar abin da ke ransu. Inna ta hausu da masifa ta hautsi ne musu yasa suka yi shiru. Ana haka sai ga gogo ta zo domin ai zaman raba alkhairi da yake ya ba su. Bata jima da zama baya ya gajeje ta iso ita ma. Cikin su babu wanda ya magana akan shirin kai ne na asibiti da baba ke shirin yi. Sai da goggo ta yi wani tunani sannan ta yi magana. Ni ko yaya nake ga kai tine na asibiti ba zai ja komai a garin nan ba sai kace na ce, musamman ma da ya kasance asibitin garin nan za ku je. Da mamaki baba ya ce, kace na ce kuma akan wannan ciwon kuma? Tabbas ko yaya, idan ban ga amfanin ai ta ɓoye-ɓoye ba akan abin da kowa ya san dama wajibi ne. Dan shi dai sharri ɗan aike ne, dama shi yasa ake nusar da mu illarsa ga aikata wa kowa. Asabe ya taima Zinnira fata kuma Allah ya karɓa mata, sai dai kuma ga sakamakon nan ya dawo ga Tinene. Dan babu wani typhoid da ke damunta, ciki ne jikin wannan yarinyar wallahi. Ba baba da amaryarsa ba, ta da inna da ke jiran gwaggo ta kai ƙarshe ta sauke mata kwandunan bala'in da take tattarowa, a take ta saki robar ruwan wankan yar Karima da ta ɗauko za ta surko da ruwa. Allah ya so ta ma bata kai ga zubarwa ba. Wani irin shu ta ji abu ya gifta mata cikin idanuwa da ƙwaƙwalwa saboda tsabar razani. Cikin rawar baki ta ce, munafuka annamimiya. Yanzu ni kike sawa ki rasa wanda zaki ma wannan sharrin sai diyar ɗan uwanki, sai kuma yata? To wallahi sai dai kiga ciki a jikin jikokinki, Allah ya isa kuma sharrin da kika yi ma yarinya ta. Murmushi kawai gwaggwa ta yi, amma uffan bata sake cewa ba, sai yayi gajije da ta ce, in na kamata ki fahimci zancen gwaggo ko ki kuma nutsu wajen karantar Tinene. Wallahi ciki ne da yarinyar nan da gaske. Baki sake ta buga jeje da kallo, sai ji ta Atina ta ce, wallahi ne da gaske ne, ki kalla Tinene da kyau, zaki tabbatar ciki ne da ita. Tsit gidan yayi, babu abin da kake ji sai kakarin aman Tinene. Inna ce ta fashe da kuka, jikinta na wani irin rawa lokacin da idonta ya sauka akan Tinene, da har ciki ya fara tasawa sama kaɗan, da alama ma ya wuce watannin da suke hasashen shi. Baba kansa baya sai da amaryarsa ta riko sa jikinta yana rawa ita ma.
Don ba ta son damuwa san, musamman ma yanzu da ta samu cikin nan. Kafin wani ya samu damar sake cewa uffan, suka ji ana ranka da sallama daga waje. Da ƙyar baba ya iya amsawa da nufar hanyar ƙofar gidan domin duba wane ne. Da Lamunu ƙanin Babawo ya ci karo. Lamunu ya gaishe shi da girmamawa yana miƙa mashi takardar hannunsa da nuna mashi kayan da ya sauke a mashin. Baba Sule, gashi in ji yayana Babawo ya ce a bawa Karima tare da waɗannan kayan. Ya ce a sanar mata ta tuna yau saura sati 2 wa'adin da kotu ta bata. Sabida kuɗin sarƙar Hajiya da ta satan ma ya cika. Cikin rashin fahimta baba ya ce, Lamunu, ban fahimce ka ba ni kan sam. Amma ka ga shigo daga ciki ka yi bayani a gaban Karimar. Babu musu kuwa ya bi baba ciki. Bayanin da ya zayyana masa shi ya sake maimaitawa a Karima. Gani kawai suka yi ta saki yar, sai da Atine ta azamar ta rota tana ambaton na shiga uku Karima. Baki da hankali ne? Ina Karima bata saurare ta ba, dan a take magani suka yi ta yanke jiki ta faɗi. Ina ma da tun fara bayanin garin ke juya mata da wata irin hajijiya, sai ta bi bayan Karima ta zube a ƙasa. Karar da Atine da Sa'a suka kwalla ne da cikin firgici ya saka amaryar baba dafe bango saboda wani irin murɗa da marar ta yi alamar tahowar naƙuda. A Kano kuwa, bayan wucewar su maman Halima, sallah kawai Zinira ta samu ta yi. Duk yanda ta so daurewa da zazzaɓin da ya rufe ta, kasawa ta yi, dole ta rarrafa saman gado ta kwanta da jan bargon ta lulluɓe jikinta. Cikin baccin da ya dan fara figarta, Little ya faɗo mata a jiki yana faɗin anti, cike da farin cikin ganinta. Bude ido ta da kyar tana kallon kyakkyawar fuskar yaron mai tsananin kama da ta mahaifin shi. Ta lumshe ido da ciro hannunta a bargon da kyar tana shafa kanshi. Kaga ka tada ni daga baccin nan da na fara ko sweetheart, waye ya kawo ka? Abba na ya bata amsa kansa tsaye yana ƙara daka tsalle a kanta. Wayyo Allah Little, kakka ƙara sani dan Allah ka tausaya mini. Ta faɗa tana yunƙurin miƙewa zaune. Idanta ne suka sauka akan yake da ke bakin ƙofa tsaye kawai yana bin su da kallo, tamkar ya samu talabishin. Barka da dawowa, ta magana tana sunkuyar da kanta ƙasa. Ba tare da ya amsa ba ya tako ciki ya zauna yana kamo Little da ke ɗane mata wuya. Hannun shi ya sa a wuyanta bayan ya sauke Little ɗin daga bayanta. Yana lallashi don kuka yake neman yi don an sauke shi a wuyan maman shi. Tsatsare ta da idanuwansu masu tarin kwarjini ya cikin kulawa ya ce, zazzaɓin da har yanzu? Kanta da ɗan jinjina masa ba tare da ta kalle shi ba. A mamakin su sai gani suka shi ma Little da ke jikinsa ya saka hannu a wuyanta kamar yadda yake yayi. Ya kuma kwaikwayi zancen da ya faɗa. Zazzaɓi ne har yanzu? Kallon juna suka yi suka saki murmushi lokaci guda, haƙoransu na bayyana a waje. Dan yanda yaron ya yi maganar cikin serious dole ne ka yi dariya. Shi ko a jikin shi dan sai ma ya miƙe saman gadon ya hau tsallensa. Eke da ya samu ya danne dariyarsa da ƙyar sai murmushi ya kamo hannun Zinira da ke faman kare bakinta. Dan da gaske dariyar ke cinta ita ma, amma dai ta ƙi yarda ta yi sai murmushi. Yaron nan wayan shi yayi yawa, menene sirrin? Ƙoƙarin shanye dariyarta ta da faɗin kawai dan ya tashi cikin yara ne. Su Sadiq sun iya reno kenan. Dan kallon shi ta da mamaki sosai a fuskarta, a tunaninta ina ya san su Sadiq har haka. Murmushi ya mata cike da basarwa ya miƙe ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Ya fita daga ɗakin. Ajiyar zuciya kawai ta sauke da juya ta kalli Little da ke ci gaba da tsalle-tsallen shi a hankali. Sai kawai ta yaye bargon ta sauka baki ɗaya, duk da kuwa dai tana jin zazzaɓin har yanzu. Ba ta sake ganin AK ba sai da aka yi magariba. Ta idar da sallah kenan tana ninke sallaya, Little na gefe zaune yana rera kuka. Saboda make shi ta yi saboda ɓarnar da yake neman yi mata a Amiro ta hana shi ya ƙi hannuwa. Yake ne ya shigo, kallo ɗaya mata ya ɗauke kansa yana mai da ga Little ɗin. Wajen shi ya nufa ya kama shi ya ɗaga jikinsa yana murmushi. Me aka yi ma soja na ne? Zinira Little ɗin da ke ci gaba da kukansa ya nuna. AK ya kalli Zinira ɗin shi ma. Mami, me aka yi mishi ne haka, me yasa shi kuka? An kallon shi ta yi tana hararar Little ɗin cikin muryarta da ta yi sanyi saboda zazzaɓin da take ji. Ta ce barna zai muni, na ce ya bari ya ƙi ci, shi yasa na maki hannun. Hannun yasa yana share ma Little ɗan hawayen. Ya ce Handsome, babu kyau a hana mutum abu ya ƙi bari. Kaga mami ba ta da lafiya ko? Ka ce mata sorry. Ya maganar yana matsa gabanta. Mami sorry, Little ya faɗa jin AK ya kira ta da mami. An hararsa ta ƙara yi ta ɗauke kanta kawai. Yake ya riƙo hannunta, dole ta sake ɗagowa ta dube shi.
Sai dai yanda yake kallon ta yasa ta janye idanuwanta ba tare da ya damu ba. Da yanda can ya ce, "Ai mun ce a yi haƙuri ko? Ni ma na haƙura ai, zan je in kwanta ne, sanyi nake ji yayan mu." "A'a, ba kwanciya zaki yi ba, shirya asibiti za mu je." Kanta ta jinjina masa, dama jikinta doguwar riga ce da hijab. Na haka sai kawai ta ɗan gyara. Ta ɗan fesa turare a jikinta. A babban falo ta iske su ba tare da ya magana bai nuna mata hanyar alamar su je. Gaba ta ya bi ta a baya ɗauke da ɗansa. Shi ne ya rufe ƙofar sannan suka ƙarasa ga mota. Ganin Little kamar zai takura a wajen tuƙin ya sa ta miƙa mishi hannu alamar ya zo wajenta, amma sai ya noƙe. Baki ta taɓe da hararsa ta ɗauke kanta. Sai da ya tada mota suka fice a gidan ya magana ba tare da ya kalle ta ba. Ni kan wannan hararar da ake waɗannan ko dai baban ake yi wa, tunda shi ma mai laifi ne. Gefe ta da kanta tana murmushi da faɗin, "Kai yaya mu, ni dai wallahi ban ce ba." Shi ma murmushin yayi da sumbatar kan Little da ke cinyarsa suna tuƙin tare. Daga haka ya maida hankalinsa a tuƙinsa, ita ko ta lafiya a jikin kujerar. Sun isa asibitin su inda suka samu kyakkyawar tarba ga ma'aikatan. Ana ta kallon su cike da sha'awa da burgewa inda suke nuna son ɗaukar Little. Amma sai ya ƙi, yana dai maƙale da baban shi. A ofis ɗin da Mahmud suka yada zango, shi ma ya tarbe su cike da murna da girmamawa yana ta tsokanar Zinnira. Yayin da ya ɗauki Little, amma fa da ƙyar. Nan kai daɗe, ku ne da daddaren nan haka, lafiya dai ko? To da dai sauƙi, madam ce babu lafiya. Yake ya faɗa yana duban Zinnira da kanta ke ƙasa tana wasa da hannunta. Allah ya ƙara lafiya, ko gajiyar biki ce ne ƙanwar mu? Murmushi kawai te bata ce komai ba, shi ma sai murmushin da ya miƙa wa AK Little kafin ya maida hankali wajen yi mata tambayoyi. Magunguna kawai rubuta musu, ya kiran wata nurse a waya ya bata domin ta sayo. Ganin an kira Isha'i suka fita sallah suka bar ta a ofis ɗin. Suna dawowa ko zama ba su yi ba yake ce ta tashi su wuce, dare yana yi. Har wajen motarsu da ta Mahmud ya musu rakiya. Sai da ya ga tafiyarsu sannan ya koma ciki. Daga asibitin yake wani shagon sai da wayoyi ya kai su, a mota ya bar ta suka shiga ciki shi da Little. Babu jimawa kuwa sai ga sun dawo ɗauke da leda. Daga haka a gida suka nufa bayan ya sake tsayawa ya sai musu gasasshen kifi. Sosai Zinnira ke jin bacci lokacin da suka shigo gidan. Fahimtar hakan da yake ya saka shi dakatar da ita a falon farko na ɓangaren ta. Tsare ta suka zauna zaman cin kifin tare. Ba ma wani sosai ta ci ba don bakinta babu daɗi. Ya ba ta magungunan ta sha, ta ɗan tattare wajen ta shige, shi ma ɓangaren shi ya nufa da Little. A can ya mishi wanka, sai dai babu kayan shi. Balle kuma na bacci. Shaf ya ma manta da batun amso mishi kaya. Fan ɗinsa kawai ya maida mishi ya kwantar da shi a gadon nan sai hamma yake yi. Shi ma shirin baccin ya sannan ya nufi ɓangaren Zinnira. Iske ta har ta yi bacci. Hakan ne ya sa shi fitowa ɓangaren sashensa. Little ya ɗauka ya je can shi ma kawai suka saka yaronsa a tsakiya. Zinnira bata san da zaman sa a ɗakin ba sai da asuba da ta farka. Nan ta riga shi tashi. Ta jima tana kallon shi shi da Little, zuciyar ta fan sake-sake iri-iri. Daga ƙarshe dai ta miƙe ta shiga ban ɗaki. Yake da shi ma ya jima da farka ya bata damar ci gaba da kallon nasu ne, tana shigewa ya miƙe. A bakin gadon ya zauna har ta fito. Da ɗan kallon ta yana lumshe ido, muryarsa a dasashe irin ta wanda ya tashi daga bacci. Ya ce, "Na je masallaci." Ta ce, "Ya dawo lafiya." Yake bai dawo gidan ba sai da rana ta sai da gari ya ɗan haske. Ya shigo iske Zinira tana ta aikin kimtsa gidan kamar ba ita ce mara lafiya ba. Har ƙasa ta gaishe shi ya amsa mata da kulawa yana tambayar ta ya jikin nata. Alhamdulillahi ta ce, Masha Allah, shi ma ya amsa mata kafin ya ce, "Ina Little?" Bai tashi ba har yanzu. Oke, bara to na watsa ruwa don ina son na fita da wuri. Kanta kawai ta gyaɗa masa, shi kuma ya juya zuwa ɓangarensa inda ta fara gyarawa. Tana kammala bedroom ta koma ta wanka. Kammala shiryawar ta kenan Little ya farka, wankan shi ma ta yi mishi. Ta shafa mishi mai tana tunanin yadda za a yi akan kayan da zai sa. A daidai lokacin ta jiyo karar ƙofa. Little ɗin ta sauke daga kujerar miro da yake a tsaye tana faɗin, "Ka jira ni, idan na ji motsin wani abu a nan, kai ma sai na motsa maka jikinka da duka." Daga haka ta ɗauki mayafi ta fice. Khalifa ne da kanshi ɗauke da kayan Little da breakfast ɗinsu. Ta matsa ta bashi hanya tana gaishe shi cike da fara'a ya amsa mata. Idonsa akan Little Da bata san ya biyo bayanta ba. "A'a, my boy, ashe a nan ka kwana," ya faɗa yana miƙa mata breakfast ɗin. Ya ɗauki little da ya nufo shi baki a washe. Dan in dai maza ne to baya jimawa yake sabo da su, shi yasa ko a gidan da wuri ya gama haddace samarin gidan. Kai tsaye ɓangaren yake ya nufa abin shi, ita ma sai ta ƙoƙarin juyawa nata ɓangaren. Kamar jira tana shiga aka sake danna ƙofa. Sake dawowa ta yi za ta buɗe, ta ci karo da Khalifa ya fito shi ma. Barin shi ta ya ƙarasa, ita kuma ta tsaya jiran ganin wane ne. Fara ce ta fara shigowa, idanuwanta jajir alamar ta sha kuka. Sai Anti Zakiya a bayanta, mamma na biye da su. Ba ƙaramin bugawa zuciyar Zinira ta ba da cin karo da Fara. Ta wani diri da ita. Dan ko ba komai dole ta ji hakan tunda ta aure mata miji. Jin muryar mamma da ta yi sa ta sake duban bayan Fara ɗin, duk da kuwa sau ɗaya ta taɓa ganin mamma ɗin. Wani irin mahaukacin bugun ƙirjin Zinira ya ta zabura baya ba tare da ta sani ba. Wani irin duba Anti Zakiya da ita ma ta mata baki a hangame. Har abada ba za ta manta da wannan fuskar ba. Ko da shekara 20 ta kuwa, balle shekara 3 kacal. "Hajiya," Zinira ta faɗa cikin rawar baki matuƙa, wanda hakan ya daidai da fitowar AK da ya san da zuwan su mamma ɗin a yanzu yanzu da mama ta kira shi take sanar masa. Nan suka taho ba tare da saninta ba. Ya yi duk yanda zai yi kar ya bari Zinira ta haɗu da su, sai dai kuma hakan bai yiwu ba tunda aikin gama ya riga ya gama. Ba shi da Khalifa ba, hatta mamma da Fara kallon Zakiya suke da mamaki ganin yadda ta yi wani diri-diri tana kallon Zinira ɗin ita ma. Dan da hasashe kawai take, amma muryar Zinira ɗin ta tabbatar mata da i lalle ita ce, duk da ta ƙara girma ta kuma canja sosai. "Kin san ta ne?" Yake ya faɗa idonsa akan Zinira. Kanta ta shiga jinjina masa kafin ta ce, "Ita ce hajiyar nan ta Katsina da aka kai ni gidanta." "Me?" Yake ya faɗa, duk da kuwa dama Anti Zakiya suke zargin. Mamma da abin ya rizuka ta, ta daka ma Zinira tsawa. "Ke sha sha sha, daga ganin mu sai ki ce wani ita ce hajiyar da aka kai ki Katsina wajen ta, to aka kai ki kika uban me a can?" Kafin Zinira ta ce wani abu yake ya ce, "Mamma, kwantar da hankalinki please, ina ga ai magana ta kare kawai. Khalifa, kira Faisal ka ce ya kai matan nan gidan Baffa, ga mu nan za mu same su a can." "Abdulmutallab, bana son iskanci, ya ana wata maganar kana ɗauko wata kuma." Na ce ki kwantar da hankalinki mamma, kuma je can gidan kawai. Na akan wannan sanin junan da suka yi akwai magana. "Magana?" Mamma ta faɗa tana kallon Anti Zakiya da sai yanzu ta samu bakin cewa wani abu. A firgice ta ce, "Magana da wa za a yi maganar? Dan kawai ta kira ni da Hajiya sai ka ce wani akwai magana? Ke dan ubanki a ina ma kika san da zaki wani kira ni da Hajiya?" Mamaki karara a fuskar Zinira ta ce, "Hajiya, kin manta da ni? Ni ce fa wadda wata Hajiya Haule mai jiki ta taba kai miki. Har ba ni da lafiya kika kai ni asibiti ana duba ni, kuma tsoro ya sa ni guduwa. Bayan na warke ne dan ca nake gidan yankan kai aka kai ni." Zinira ta ƙara maganar ta kanta a ƙasa tana tuno komai a ranta tamkar yanzu yake faruwa. Baki Zakiya ta buɗe za ta sake magana yake dakatar da ita. "Please, kun ga ya isa haka, kuma je can gidan tunda dama akwai maganar da aka ce za a yi." Mamma ce ta kalle shi dan har ga Allah ita ma ta kasa fahimtar ina suka dosa kai tsaye. Ta buɗe baki za ta yi magana sai ga mama da ta biyo bayan su. Sallamar da ta yi saka su juyawa su duka suna kallon ta. Gani yadda suka cirko cirko ya sa mama faɗin, "Lafiya, me ke faruwa a nan?" Mamma da dama magana ke bakinta ta ce, "Wallahi addani ma da nake tare da su a nan na kasa fahimta. Wai fa muna shigowa gidan nan sai yarinyar nan mara kunya take kiran Zakiya wai da hajiyar da aka kai ta gidanta Katsina." Ta magana tana nuna Zinira da al'amarin ya ɗaure ma kai ita ma. Dan har ga Allah ita ma bata ga wani abin ta da jijiyar wuya a nan ba. Dan ta ga ta san dan daga nuna ta santa sai kuma abin ya zama tashin hankali. Mama da ta ɗauke kanta daga kallon Zinira da mamma ke nuna mata ta maida ga AK. Kai ya jinjina mata kawai, hakan ya sa ta fara magana da ta katse ma Zinira tunani da ta tafi. "Kun ga duka ajiye wannan shirman nake ga ku zo mu je can gidan, dama Kabir ne ya kira ni wai yana son magana da mu akan Adila." Tuni mamma ta saki batun Anti Zakiya da Zinira ta maida hankalinta ga mama wajen faɗin, Me kuma yake nufi da zancen Adila? To wallahi da wannan karan duk abin da zan yi karki tsayar da ni. Dan dama yau yau ɗin nan ne niyyar zuwa har gidan na tarkato ta, ita ma gobe za mu wuce Maroko."
Mama ma nuna ɓacin ranta ta ta hanyar cewa, ni ma ai shi yasa na biyo ku nan ɗin. Dan a wannan karan ba za mu ɗaga Kabir ƙafa ba. Ko da kuwa mintuna ɗaya ne ba za mu ɗaga mai ƙafa ba, ku je can, idan an gama ma zuwa yi wannan batun na su Zakiya ɗin. Kafin ma mama ta rufe baki, mamma ta kai ƙofar fita. Anti Zakiya daga baki ɗaya take a hargitse, ta saurin fara magana cikin borin kunya. Ku je, ni dai zan wuce Katsina, idan kun gama kwa same ni a can. Yake da ya saki wani murmushin mugunta ce, ai har da ke za a ci Hajjaju. Dan magana duk ta shafi family din, idan kuma kin fitta kanki a cikin mu sai mu ji. Wani shegen kallo ta bi shi da shi mai kama da rudani da tsana. Ta buɗe baki za ta yi magana, mama ta katse ta. Kun ga ni fa bana son wannan fitinar taku. Ke Zakiya, wuce mu je. Da an gama maganar ai baki dai za mu wuce komai dare. Ba dan Zakiya ta so ba ta bi su fara da ko motsi ba ta fa. Dan da ido yake mata gargaɗin tsayawa. Khalifa kuwa dama tuni ya fice shi da Little. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya. Assalamu alaikum.